دوغو سيسكو يا أخي ازعجونا فيه ذا دوغو سيسكو، ازعجونا فيه. دوغو سيسكو، دوغو سيسكو مقاتل قوي، ازعجونا فيه.
لكن هو من أقوى مقاتلين نيجيريا.
على نفسه، على نفسه. إذا كان من أقوى مقاتلين نيجيريا، أنا بجيه في أرضه وبدفنه وهو حي، راح ادفنه في أرضه وهو حي. وقت الكلام الحين انتهى، الحين جاء وقت الفعل، جاء وقت ال fight. الحين نتقابل في ساحة المعركة ونتقاتل. الكلام وقته انتهى، التحدي والكلام هذا انتهى، انتهى خلاص. جاء وقت الفعل، وقت القتال. أنا راح أروح له بارضه وادفنه وهو حي. دوغو سيسكو، see you soon. Now time for fight. وقت الكلام انتهى.
Ranar 3 ga watan Satumba, shirin gasan damben gwaraza ta Dambe Warriors League zai kawo muku wani gagarumin wasan dambe kai tsaye daga dandalin wasa da Ado Bayero da ke birnin Kano. Ku zo ku ga jaruman yau da na gobe, fitattun 'yan dambe da ke tashe irin su Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, inda za su fafata da bakin 'yan dambe daga ƙasashen ƙetare. Akwai shahararren ɗan damben nan Husaini Almutairi daga ƙasar Saudiya, wanda ya zo domin ƙaryata cewa Najeriya ce duniyar dambe. Ku kasance da mu yayin da zaratan 'yan dambe 18 za su fafata domin samun gurbin shiga wata shahararriyar gasan dambe a watan Nuwamba. Kuɗin shiga ₦1,000 ne kacal. Gaba de gaba de jaruman dambe, gaba de gaba de shagon shagon 'yan dambe.
Karim Benzema. Chase that again to Vinicius Junior. Benzema coming in.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da raka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labarin wasannin ƙarshen mako, shirin da ya saba kawo muku al'amuran da suke faruwa musamman a fannin wasan ƙwallon ƙafa, ƙwallon raga, ƙwallon zaruruga, ƙwallon dawaki da dai dukkanin sauran al'amuran da suka shafi harkokin wasanni. Kazalika shirin yakan leƙa ƙasashen ƙetare domin kawo muku wanda suke a fagen wasanni. Kazalika shirin yakan a leƙa filayen wasannin gargajiya daban-daban domin kawo muku al'amuran da suke faruwa a wannan ɓangare. A cikin shirin namu na lokaci, insha Allah ta'ala, za mu tattauna da wato ɗaya wasu daga cikin masu ƙoƙari da ciyar da harkar wasan damben gargajiya, ga musamman dai a ambasada Muhammad Bashir Ɗanliti, sarkin yaƙin masu harkar wasan damben gargajiya na ƙasar nan, kuma ciyaman dambe na jihar Kano. A Muhammad Bashir Ɗanliti, mana maka barka da zuwa wannan shirin mai albarka. Kazalika a shirin namu muna tafa da Emmanuel Okona, wanda shi ma wato inyamuri ne, ɗaya daga cikin masu promoting ko ɗaukaka ci gaban harkar wasan dambe. Da cewa dambe ba al'adarsu ba ne, amma kuma yana promoting, yana ci, yana daga harkar wasan dambe a Najeriya. Emmanuel, you are highly welcome to this program.
Thank you very much for having me.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu sannan a hankali domin jin abin da muke tashi, abin da shirin kunsa, tare da ni Muzammil Muhammad Kurna Asabe. To madalla, kai tsaye shirin za mu shige shi ne kai tsaye da tattaunawa da bakin namu wanda suka kawo mana ziyara. Kasancewar wasan a shirin namu kan kawo al'amuran suka shafi harkar al'adun gargajiya. Dan Liti dai ba bako ba ne a wannan gida na ARTV Kano mai asan da asan, duba da ya zo ya ƙara zuwa ya kuma ƙara zuwa. Ciyaman, ana ta sa wasanni na dambe a nan gida, wanda wasu suna kira suna cewa wannan damben yaushe ake yin shi, ake yin shi, musamman dambe na sai ka ga an ce damben, in ana kallon damben, damben miliyan kaza, miliyan. Wani takaitaccen bayani za a mana, musamman kafin mu zo damben gwamna, akan wannan dambe na kamfanin African Warriors da suka sa a gidanka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amma alaikum salam.
Dambe ne wanda African Warriors suka shirya shi, wanda dan ci gaban damben Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya kuma da jihar Kano. African Warriors sun daɗe suna kawo ci gaba a harkar dambe don su inganta shi ya zama da cewa duk duniya ta yi alfahari da damben Najeriya. Shi ne sa kowane lokaci suna iya zuwa, amma wannan karan sun zo da abu na tsari daban-daban wanda suka zo da shi. Na farko, a nan jihar Kano za a buga damben nan, za a fafata wani haɗa wani, wani haɗa wani, za a tankaɗe a rage mutum takwas wanda za a kai su Abuja. In an je Abuja da su, za su ɗan sati ɗaya suna hutawa, suna training. Sannan akwai mutane baƙi da za su zo da ƙasashen waje da mutanen gida ga baki ɗaya su zo.
Za su kalli, za a haɗa wannan wasa. Na ɗaya zai samu 1 million, na biyu kuma zai samu 500,000, na uku zai samu 250,000, na huɗu zai samu 150,000. To kuma kafin a koma a Abuja, a nan jihar Kano sun tankaɗe, sun rairaye kuma. Sannan za na ɗaya zai samu naira 500,000, na ɗaya zai samu naira, na biyu zai samu 250,000, na uku zai samu 150,000, na huɗu zai samu 50,000. Shi ma a nan wurin sun kashe 1 million a wurin. Sannan kuma sun yi gyara filin wasan don su inganta wasan. Sannan sun ba da feeding ɗin wurin kwanan 'yan wasa, abincinsu da welfare ɗinsu da komai da komai dai, duk sun ɗauki nauyi. Kuma ana ta gudanar da damban. Za a kai kimanin wata ɗaya kenan wanda za a yi wata ɗaya, bayan wata ɗaya ɗan fita hutu kuma sake dawowa. To wannan tallafi da suka ba da, sun ba da shi ne akan ci gaban dambe a Najeriya.
Ciyaman, kasancewar to masu kallon mu, kafin mu ci gaba da shirin za mu leƙa fannin mana talla.
Me yasa kike ba wa kanki wahalan daka bayan kina da mai sanya wa girki ɗanɗanon gargajiya, wato Daily Dawa? Kamshinsa kamar na daddawa. Eh, haka ne. Daily Dawa garin kayan armashin girki ne wanda aka yi daga kalwa. Kuma an sarrafa shi ne a tsaftataccen yanayi. Daily Dawa yana ba da ƙamshin nan na gargajiya a miyar ganye, miyar agushi, miyar taushe, miyar kuka da sauran abincin gargajiya. Je ki nemi naki Daily Dawa yau a kasuwa mafi kusa. Daily Dawa an yi shi ne daga kalwa. Daily Dawa mai ba da ɗanɗanon gargajiya.
Muna sha'awar abubuwa biyu a Najeriya. Na farko ita ce ƙwallon ƙafa, na biyu kuma shinkafarmu, kuma babu wanda yake ɗan Najeriya biki. Don haka ga kowace ƙwallo da aka ci, kowane matsayi da aka kai, tabbas za ka koma gida don shinkafar koyaushe. Yi alfahari da shinkafan Premium Big Bull ta Najeriya, nomar gida daidai kamar ka. Shinkafar Big Bull, shinkafa mai daɗi da gina maka jiki.
To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Ciyaman, ka ɗauko batu akan irin ƙoƙari da African Warriors suka yi na harkar dambe. To kuma idan muka auna, dama can za mu ce tattar da mu je a tunanina, saboda kasancewar jihar Kano ana mata laƙabi da jami'ar dambe. Saboda me? Tana kawo abubuwan da ba a san da su ba a harkar dambe. Sai gashi wannan karan African Warriors sun zo sun yi gyare-gyare wanda suka na ga an mai da gidan na zamani, har da tuta an sa kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Ya za ka bayyana wannan gyara da African Warriors suka yi a wannan gida naka?
To na farko abin da ya saka, ka san wasa baya yi dole sai abin da wani, idan su African Warriors suna da lissafi suka ga cewa ya kamata akwai mobilization ɗin da za a gyara harkar damban, saboda suna amfani da turawa ne na ƙasashen waje. Dole ne lissafin su da namu zai zo daban-daban. Bayan lissafin su kuma sun zo da tsari daban cewa ba sa son ma a ce ko an kai naushi daban an dafa a ce wai an ba da kisa. Sun kawo tsare-tsare da yawa, wannan kuma tsare-tsare sun kawo wanda zai sa wasan ya je ci gaba da har ya kai ga Olympic. Duk duniyar san wasan ya kai inda ake so.
Na'am. Yanzu idan muka kalli irin wannan gyara da aka yi, wanda gashi nan ma a saman sikirin ɗin mu duk mai kallon mu, idan ka kalli irin wannan gyare-gyare, ya aka yi aka samar da irin wannan gyaran? To na ga an yi masa kusurwoyi, aunawa aka yi gyaran nan ko kuma kawai yin shi kuka da abin nan?
Eh to su African Warriors su suka duba suka cewa ga yanda za a yi angle din, saboda da kyamarorin su za su zauna su ɗauki daidai yadda kowane mai kallo da ke ƙasashen duniya zai gamsu da cewa wannan kallon da zai kalli dai komai a cikin gidan.
To bara mu dawo ga Mr. Emma. We are coming to Mr. Emma. Masu kallon mu, za ku mana afuwa saboda Mr. Emma baya jin Hausa sosai. Saboda haka idan ya faɗa abin da ya sawwaka, za mu ƙoƙari mu fassara muku shi da yaren mu na Hausa. Mr. Emma, once again we are having this program. You are highly welcome.
Thank you for having me.
So, the tradition of this program, if you are a new guest, you can introduce yourself to the audience briefly.
So we are waiting for you and the other listeners.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Good afternoon to viewers. My name is Emmanuel Ukona, and I'm the head of operation for African Warriors Fighting Championship.
Now, so Mr. Emma, you are Igbo man, and you are from Enugu. And that Dambe, it is traditional play on Hausa. What is calling your attention to put yourself in that Dambe area?
Yes, for us at African Warriors, we see Dambe as a tradition for an indigenous combat sport, a Nigerian of Nigerian origin.
Now.
And it's been kept alive for thousands of years in the northern Nigeria by the Hausa people.
Now.
And it has since gathered a lot of global attention, global audience.
Now.
Across the world, you have hundreds of millions of people that are enjoying this combat sport.
Now.
So for us, we are like, oh, this is our thing. This is African thing. If you look at the mixed martial arts markets today, it is since growing. It's billion dollar sector. If you look at the likes of UFC, if you look at in America, if you look at the likes of UFC in South Africa, One Championship in China, you find out that people are beginning to fashion their combat sports to fit into and who they are, to represent their history of sports. And for the Hausa people that have kept this sport alive for hundreds of years, taking its origin from the butchers and has since been transformed into a means of settling warfare and all of the history behind Dambe, we'll find out that Dambe is very, very rich in history and tradition of our people, and we need to show this sport to the global audience.
So, Mr. Emma, after this Dambe, there is Kokowa, isn't it? So, you carry Dambe alone, and you want to promote it to the higher level. And even now in Kano, I see and the other audience see how you going to renovate the area. What is calling attention to renovate this area?
Yes, of course, Africa is rich. It's a home to multiple combat sports, but there is something about Dambe. Dambe is unique. Like you mentioned, Kokowa. You see Kokowa in Senegal, you see Kokowa in Niger, in even across Yeah, even across the ocean, you see wrestling being practiced in many different forms.
In Senegal. Like Kokowa.
But, like Kokowa.
Yeah.
But you see Dambe, there is no any other place that you can see Dambe except for the northern Nigeria. So for us, it's a unique sport, and it's a very, very exciting sport. And that is why you see when we started, of course, we incorporated, we had wrestling and we had Dambe, but owing to the unique nature of Dambe, we have decided to focus our attention on Dambe and give Dambe the kind of audience and platform that it needs to develop the sport, to grow the sport fan base across the globe, and we are aiming essentially to improve the economy of the sport, to attract the right kind of opportunity for the fighters and for all the major players in the ecosystem of the sport.
To masu kallon mu, a taƙaice dai Emma ya ce da farko, kamar yadda muka sanar da ku, shi dan jihar Enugu ne, kuma abin da ya sa zaɓi harkar wasan dambe domin wasan dambe ba wai na iya Hausa ba ne kaɗai, na 'yan Afirka ne, kuma sun riƙe shi, sun ba shi gudunmawa da ya daɗe sama da shekaru suka riƙe da wannan dambe. Kuma da na ƙara masa tambaya ce abin da ya sa na ba su da tambaya kan ko dambe da kokowa, sai ce eh, tabbas kokowa akwai masu yin ta, kuma haka ne za a ga ko Turawa suna wrestling, kuma in ka je har irin India, Senegal, Gabon, duk suna irin tasu kokowar. Amma dambe duk duniya babu wata kabila ko wani al'umma da suke wasa na dambe sai ka zo gargajiyar dambe ta malam Bahaushe. To shi yasa suka zaɓi wannan ɓangare domin su ɗaga darajar damben har zuwa kai duk duniya, a ce wata ma ya shiga Olympic, ya shiga wasan duniya gabaki ɗaya. Ciyaman, za mu dawo gare ka. Ka ji duk bayanai da Emma ya faɗa, jagoran African Warriors. Yanzu misali, kuna samun irin waɗannan mutane masu zuwa su taimaka harkar dambe kafin su yi ɗin?
To, ka san dama shi damben gargajiya a kullum talla wasa ne wanda yake shiga cikin zuciyar mutane, mutane suke son damben gargajiya.
A duniya gabaki ɗaya, don za ga wasa guda ɗaya za ka sama da mutum miliyan nawa sun kalle shi. To dama mun san da cewa in dai aka inganta shi, aka raya shi, to zai zama da cewa ma banda African Warriors ma akwai waɗansu da yawa da za su shigo su tallafa harkar dambe. Kullum muna dogara muna cewa gwamnati, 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 ba gwamnati ba ɗaya. Idan akwai sponsor irin na African Warriors, za ga damben ya kai level ɗin da zai kai duk inda ake so. Wannan so mun taɓa nema. Nan gaba ma za ga cewa abin da zai kai sai ya fi haka. Sai kaga ɗan wasa guda ɗaya na dambe ya yi dambe guda ɗaya ya ɗauki miliyan 80 ko miliyan 100 ko miliyan 60 ko 50.
A dambe.
A dambe. Saboda dama ai sponsor ne babu. Idan akwai sponsor, za a ga cewa abin ya ƙara haɓaka.
Ya yi kyau.
Amma African Warriors sun yi ƙoƙari da suka shigo suka ba da tallafin su, kuma zai zama su ne the first one wanda suka fara inganta damben gargajiya. Sun yi ƙoƙari a wannan da yawa, su ma nan gaba za su iya ƙarawa, ya zama da cewa kuɗin da za su zuba ya fi haka, don su ma su mun taɓa ne, kuma su ma suna jin daɗin abin, abin ya yi musu yadda ake, saboda ƙasashen duniya suna alfahari da wannan damben
Na'am. Mr. Emma, I come to you. Why you choose Kano and do this program Kano?
Yes, Kano is the hub of the north. And we looked at the various places you have Dambe going on, and we have identified the effort of a major player that has over up to a decade now has been investing and trying his best to keep the sport alive in the person of the chairman here, the CEO of Mazaje Trado. So we arrived Kano and we saw that organization. We saw that he has done a lot of work in keeping the sport alive. And of course, as the people that are interested in promoting the sport, we found what he has done very, very useful. And of course, owing to the strategic nature of Kano and the significance of Kano to the northern Nigeria, we found out that this is the perfect place for us to come. So this time around, we have a series of championship, two major championship coming up this year. It's called the King of Warriors Championship. So one will be happening in Abuja in October 14th, 2023, and then one will be happening in Lagos in December 2023. So what we have come to do in Kano is to collaborate with our partner, Mazaje, so that we will organize a screening tournament to be able to select the best fighters across various houses, so that they will come and fight to get a slot to represent their houses in the King of Warrior Championship coming up in Abuja, and then later on this year in December.
Yeah, so masu kallon sauraron mu, kamar da na tambayi shi Mr. Emma ya aka yi, me yasa suka zaɓi jihar Kano bayan ga jihohi a Najeriya, sai ya ce jihar Kano sun riƙe wato al'adar gargajiya ƙarƙashin jagorancin Ɗan Liti. Ya yi ƙoƙari, ya yi aiki sosai, bai bar damben ya mutu ba. Shi yasa suka zo suka ga irin aikin da suka ce to ba za su haɗa hannu da shi domin a ciyar da harkar wasan damben gargajiya gaba. Har ma ya ƙara da cewa to kuma bayan nan ma suna da competition, wato gasa-gasa guda biyu wadda za su yi a mai take, za a sa gasa mai kauri wadda za a sa ta taken Sarkin Dambe, da kuma za a yi ta Lagos, kuma in sun gama a October 2 October 14 October, kuma za a je a Disamba za a yi a garin Abuja.
14.
To saboda haka a garin Lagos, Abuja ne farko, Abuja first, then Lagos second.
Second.
So idan an gama a Abuja, sannan za a je Lagos. To chairman, wannan yanzu za mu dawo gare ka. Ko da ke dai masu kallon sauraron mu, ga dai kaɗan daga cikin yadda wannan gasar damben gargajiya take gudana a filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square Gingo, sabon garin jihar Kano. Wasan da aka buga jiya tsakanin Shagon Garkon Bagon Musa da shi da Shagon Jafaru, kuma Allah ya ba Shagon Garkon Bagon Musa nasara, da ma wasu wasannin masu matuƙar ƙayatarwa.
Ga damben na busa garkuwa Arewa da na gwagwarwa. Don Allah don Annabi, garkuwa Arewa, jamawa kura uban nan kai da a sai an dawo, sai an koma, ya dawo ai a da su. Ga damben na busa garkuwa Arewa da na gwagwarwa. Don Allah don Annabi, garkuwa Arewa, jamawa kura uban nan kai da a sai an dawo, sai an koma, ya dawo ai a da su.
Wannan kam ya ƙare kuma. Case closed. Wallahi case closed. Ɗan Hausa, a kewa, a kewa, gaisuwa ɗan Hausa. Gaisuwa Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhanallahi, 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 subhanallahi. A mai da su, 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 a mai da su. La ilaha illallah. Subhanallah. Illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhanallahi, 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 subhanallahi. A mai da su, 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 a mai da su. La ilaha illallah. Subhanallah.
Daily Dawa, Daily
An yo da niƙaƙƙen kalwa ne.
Daily Dawa, Daily Dawa.
Mama ba ta wasa da shi mai ɗanɗanon gargajiya, sabida ƙamshi da ɗanɗano mai ɗanɗanon gargajiya. Ba buƙatar a wanke, ba buƙatar a markaɗa sa, kawai ku yaga, ku juye, ku yi amfani da shi.
Eh, haka ne. Daily Dawa. Daily Dawa garin kayan armashin girki ne wanda aka yi daga kalwan da aka nuka. An sarrafa bisa ka'idojin tsafta. Daily Dawa yana ba da kamshin nan na gargajiya a miyar ganye, miyar agushi, miyar taushe, miyar kuka da sauran abincin gargajiya. Ku je ku nemi naku Daily Dawa a yau. Daily Dawa an yi shi ne daga kalwar da aka nuka. Daily Dawa mai ba da ɗanɗanon gargajiya.
Shagon Ɗan Hausa, Ɗan Hausan kansa wato da kuma Garkuwan Arewa da shi da Shagon Shagon Gwagwarwa, da kuma damben da aka buga tsakanin Shagon Garkuwan Bahagon Musa da shi da wato Shagon Jafaru, duka wato Shagon Jafaru ya faɗi, Garkuwan Arewa ya faɗi. Kuma kai tsaye a gurguje za mu ba da lambar waya domin ku ba da gudunmawarku a cikin shirin a gurguje saboda yanayin lokaci da yake kallon mu a cikin shirin. 08147900050. Za ku ga lambar rubuce akan akwatin talabijin ɗinku, wato 08147900050, 08147900050. Ga lambar na rubuce domin ba da gudunmawarku a cikin shirin. Ciyaman, kafin mu je ga masu sauraron kai tsaye, akwai gasar damben motar gwamna da ake gudanarwa a filin wasa na Ado Bayero Square. Kafin mu ji amsar ga ɗan bayanin ka, bara mu ji kira da shigo mana. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare? Barka dai, da wa muke tare?
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah, gaskiya wannan wasa ne mai ƙayatarwa, musamman mu da muke Hausawa, yana daɗa armashi ga al'adunmu.
Na'am.
Sosai kuwa, muna ba ku ƙwarin gwiwa, Allah ya taimaka.
To amin amin, muna godiya.
Ina magana da Hassana daga nan Kawo Alhaji Sani.
To Kawo ta Alhaji Sani, muna godiya Hassana daga garin unguwar Kawo, muna godiya.
A tashi lafiya.
To masha Allah. Ciyaman, kaji suna jin daɗi su Hausa da suke ganin ana ɗabbaka wannan wasa kuma har ya kai ga ya kai da inda ya kai a duniya. A gurguje ciyaman, ina aka kwana a damben motar gwamna?
To damben mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, cikin mutum 120 yanzu ya rage saura mutum 10. Kuma daga cikin mutum 10 nan Allah ya yarda za mu tankaɗa, mu rage mutum biyu. Mutum ɗaya zai ci wannan mota, na biyu kuma zai samu kyauta mai tsoka, da na uku zai samu kyauta. Motar da tana nan a ajiye wadda za a ba wa mutum na wannan shekara.
In na fahimce ka, kyautar ce take jiran mai cinta.
Kyautar ce take jiran mai cinta dama ya zo.
To muna godiya ciyaman, saboda yanayin lokaci na ga sai ɗaga mun lokaci ake, wato lokaci ya cin mana. Emmanuel, this is the last of this time, the time don reach program.
Okay.
Well, what is the last message to the audience?
Thank you, viewers. My last message to our viewers will be to please Let us support Dambe. Dambe is our own. It is our sport. If you have the time, come in person to Ado Bayero Square to watch Dambe and support the fighters. We are going to continue to work together to grow the sports, to give our youth the opportunity to practice this art and make a good living out of it and create opportunity for every other persons that will play a role in the sport. Thank you very much.
To saboda lokaci ni ba sai na fassara wannan bayani nasa ba. Allah ya sa masu sauraron muku fata. Ciyaman, muna godiya bisa yanda aka halarci wannan shiri na, muna godiya. Mu gaisa, ciyaman.
Thank you.
Muna godiya. To masu kallon mu sauraron mu, duka duka abin da sauke na cikin shirin namu na labarin wasanni na ƙarshen mako, a madadin sashen shirye-shirye na wannan gida ƙarshen jagorancin Abbas Maji Abbas da mai taimaka masa Mansur Yariman Ɗanka da wadda ta ba da umarnin shirin Aisha Bello Abubakar ne ɗauke tangar kamar dogon Abba Kurawa. Mashirin shirin Mansur Lawan Kabu gani da na gabatar Muzammil Muhammad Kuran Asma ke fatan kasance ta ARTV mai san da san lokaci domin samun shirye-shirye masu gaba masu nishaɗantarwa da ƙayatarwa, musamman a shirin na da zai zo muku ranar Laraba da misalin 11:30 zuwa 12 na rana. Muna godiya.
دوغو سيسكو يا اخي ازعجونا فيه ذا دوغو سيسكو، ازعجونا فيه. دوغو سيسكو، دوغو سيسكو مقاتل قوي، ازعجونا فيه.
لكن هو من اقوى مقاتلين نيجيريا.
على نفسه، على نفسه. اذا كان من اقوى مقاتلين نيجيريا، انا بجيه في ارضه وبدفنه وهو حي، راح ادفنه في ارضه وهو حي. وقت الكلام الحين انتهى، الحين جاء وقت الفعل، جاء وقت ال fight. الحين نتقابل في ساحة المعركة ونتقاتل. الكلام وقته انتهى، التحدي والكلام هذا انتهى، انتهى خلاص. جاء وقت الفعل، وقت القتال. انا راح اروح له بارضه وادفنه وهو حي. دوغو سيسكو، see you soon. Now time for fight. وقت الكلام انتهى.
Ranar 3 ga watan Satumba, shirin gasan damben gwaraza ta Dambe Warriors League zai kawo muku wani gagarumin wasan dambe kai tsaye daga dandalin wasa da Ado Bayero da ke birnin Kano. Ku zo ku ga jaruman yau da na gobe, fitattun 'yan dambe da ke tashe irin su Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, inda za su fafata da bakin 'yan dambe daga ƙasashen ƙetare. Akwai shahararren ɗan damben nan Husaini Almutairi daga ƙasar Saudiya, wanda ya zo domin ƙaryata cewa Najeriya ce duniyar dambe. Ku kasance da mu yayin da zaratan 'yan dambe 18 za su fafata domin samun gurbin shiga wata shahararriyar gasan dambe a watan Nuwamba. Kuɗin shiga ₦1,000 ne kacal. Gaba de gaba de jaruman dambe, gaba de gaba de shagon shagon 'yan dambe.